Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Daga dukkan alamu dai 'yan Najeriya na iya fuskantar ƙarin kuɗin wutar lantarki fiye da kaso 40 cikin 100 nan da wasu 'yan kwanaki idan har sabuwar dokar wutar lantarki ta fara aiki. Ana dai sa ran cewar dokar za ta baiwa shugaban ƙasa damar janye tallafin kusan naira biliyan 50 da gwamnatin ƙasar nan ke kashewa a ɓangaren wutar lantarki. Ana kuma sa ran masu ruwa da tsaki a fannin lantarkin. Ana kuma sa ran masu ruwa da tsaki a fannin lantarkin za su yi wani zama da hukumar da ke kula da rarraba lantarkin a ranar 1 ga watan Yuli domin ɗaukar matsayi akan hakan. Su dai masu ruwa da tsaki a ɓangaren na kallon hakan a matsayin wani ci gaba, la'akari da yadda tsarin samar da wutar lantarki yake a sauran ƙasashen duniya. Ɗaya daga cikin 'yan kwamitin kula da harkar lantarkin a Majalisar Wakilan ƙasar nan da ta gabata, Injiniya Sani Bala Tsanyawa, a wata hira da ya yi da BBC ya ce ba shi da tabbacin yadda ƙarin zai kasance, sai dai a bisa yadda abubuwa suke, musamman yadda kamfanonin wutar lantarkin ke ta ƙorafi, babu mamaki a ƙara kuɗin da kusan kaso 40 cikin 100. A nan kuma akwai yiwuwar manyan hafsoshin soji masu mukamin janar-janar da brigadier janar da air vice marshal da admiral a rundunonin sojin ƙasar nan, sojin sama da na ƙasa da na ruwa, za su yi murabus ala tilas biyo bayan naɗin sabbin hafsoshin tsaro da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi, kamar yadda wasu jaridun ƙasar nan suka ruwaito. Sakamakon wannan murabus wanda ya zama tilas, akwai wasu hafsoshin soji da za su samu ƙarin girma domin maye gurbin waɗanda suka ajiye aiki. A wani ɓangare na sake fasalin rundunonin da sabbin hafsoshin tsaro za su yi. Hakan na zuwa ne watanni 8 bayan da wasu manyan hafsoshin soji masu mukamin janar-janar guda 24 da wasu masu mukamin birgediya janar guda 35 suka yi murabus bayan da suka shafe shekaru 35 suna aiki. A baya-bayan nan dai shugaba Tinubu ya sanar da yin ritayar Janar Lucky Irabor, babban hafsan tsaro, da Laftanar Janar Faruku Yahaya, babban hafsan sojin ƙasa, da Vice Admiral Awal Gambo, hafsan sojin ruwa, da Air Vice Marshal Oludayo Amao, hafsan sojin sama. Sabbin hafsoshin tsaron dai su ne Manjo Janar Christopher Musa, wanda aka naɗa hafsan hafsoshin tsaro, da Manjo Janar Taoreed Lagbaja, hafsan sojin ƙasa, da Rear Admiral Emmanuel Ogalla a hafsan sojin ruwa, sai kuma Air Vice Marshal Hassan Abubakar wanda aka naɗa hafsan sojin sama. Taron ma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da mayar da hukumar bada agajin gaggawa ta ƙasa NEMA da hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa NAHCON ƙarƙashin kulawar ofishin mataimakinsa. Wata sanarwa da Olushola Abiola, daraktan yaɗa labarai a ofishin mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, ta ce umarnin wani mataki ne na yin aiki da dokokin da suka kafa hukumomin. A zamanin gwamnatin da ta shuɗe ƙarƙashin jagorancin shugaba Muhammadu Buhari, hukumar ba da agajin gaggawa ta ƙasa ta kasance a ƙarƙashin ma'aikatar jin ƙai, wato jin ƙan ɗan adam ne ta tarayya, a yayin da hukumar alhazai ta Najeriya ta kasance a ƙarƙashin ofishin shugaban ƙasa a wancan lokaci. Sanarwar Olushola Abiola dai ta kuma ambato shugaba Tinubu yana amincewa da wani fasali na yadda ofishin mataimakin shugaban ƙasar zai kasance, da kuma adadin ƙwararrun ma'aikata da jami'an gudanarwa da suka dace da yin aiki a ofishin na Kashim Shettima domin sauke nauyin da aka ɗora masa. A nan kuma ayarin likitoci masu kula da lafiyar maniyyata aikin hajjin bana daga Najeriya da ya je Saudiya ya ba da shawarwarin sanya takunkumi ga jihohi masu yawan mata masu juna biyu da suka tafi aikin hajji. Dr. Usman Galadima, shugaban sashen gudanarwa kuma jagoran ayarin, ne ya bayar da wannan shawara a wata hira da ya yi da kamfanin dillancin labarai na Najeriya NAN a birnin Makka a ranar Talata. NAN ta ruwaito cewa hukumar alhazai ta ƙasa NAHCON ce ke samar da wannan aiki domin tabbatar da ingantaccen tsarin kula da lafiya ga alhazan Najeriya da ke ƙasar Saudiya a duk tsawon lokacin aikin hajji. Galadima ya ce ayarin ya samu labarin mutuwar mata masu juna biyu guda biyu da suka je aikin hajjin a ƙasar Saudiya, duk da ƙoƙarin da ake yi na hana su zuwa a irin wannan yanayi. Ya tabbatar da cewa wata 'yar Najeriya ta haifi jariri ɗan wata 7 ta hanyar tiyata a Madina.
Jagoran likitocin ya ƙara da cewa sun kuma samu rahoto game da matsalolin zubewar ciki da za a iya kiyayewa idan matan da abin ya shafa sun yi rajistar haihuwa a asibitin ayarin. Galadima ya yi kira ga dukkanin masu ruwa da tsaki a aikin hajji da su dage akan ƙoƙarin rage yawan mata masu juna biyu da ke zuwa aikin hajji. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya amince da mayar da Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado a matsayin shugaban hukumar sauraron ƙorafe-ƙorafen al'umma da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano domin kammala wa'adinsa. Hakan dai na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun Sanusi Bature Dawakin Tofa, babban sakataren yaɗa labaran gwamnan ko kuma gwamnan jihar Kano. Idan har za a iya tunawa, gwamnatin da ta gabata ta Abdullahi Umar Ganduje ta dakatar da Muhuyi tare da tsige shi daga kan mukaminsa bayan da majalisar dokokin jihar ta ce tana da shakku akan yadda yake gudanar da ayyukansa. Sanarwar ta bayyana cewa Barista Muhuyi zai koma kan aikinsa ne nan take. Daga Kano sai Gombe, inda gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya na jihar ta Gombe ya kaddamar da sayar da takin zamani na damunar bana da nufin bunƙasa harkokin noma a jihar. Da yake kaddamar da bikin sayar da takin a gidan gona na Lawanti da ke karamar hukumar Akko, gwamnan ya ce za a sayar da takin ne a kan kuɗi naira 19,000 kan kowane buhu, saɓanin farashin kasuwa da ya kai kusan naira 26,000, domin samawa manoman jihar sauƙi. Gwamnan ya ce gwamnati ta siyo tirela 160 na takin a kan kuɗi naira biliyan 2 da miliyan 830, ƙarin kimanin tireloli 35 kenan akan na bara. Domin tabbatar da cewa takin ya kai ga ainihin manoma, gwamna Inuwa ya bayyana cewa gwamnatinsa ta samar da ingantaccen tsarin sayar da shi a dukkanin gundumomin jihar guda 114 domin tabbatar da cewa takin ya kai ga manoma na haƙiƙa tun daga tushe. Gwamnan ya ce gwamnatinsa ta gudanar da ayyuka da shirye-shirye daban-daban na inganta harkar noma a Gombe, domin haka jihar ta shiga cikin harkoki da tsare-tsaren noma da dama a matakin jiha da shiya da kuma ƙasa baki ɗaya domin bunƙasa harkar noma. Daga batun noma sai na tsaro, inda akalla mutane 15 ne aka tabbatar da mutuwarsu a wasu sabbin hare-hare da aka kai a ƙauyukan Boy da Cisu da ke ƙaramar hukumar Mangun jihar Filato. Jaridar Leadership ta tattaro ta rawaito cewa lamarin ya faru ne a daren ranar Talata a sa'ilin da mazauna garin suka kwanta bacci. Bincike ya nuna cewa maharan sun afka al'ummomin biyu sa'ilin wato a lokaci guda, inda suka kashe mutane tare da ƙone gidaje. Wani shaidan gani da ido mai suna Bamshak Ishaya ya yi zargin cewa 'yan bindigar Fulani ne suka kashe wasu mutane a gidan wani shugaban al'umma a ƙauyen Cisu a daren ranar Talata da misalin ƙarfe 11 na dare. An gano cewa an kuma ƙona cocin RCC da ke Boy da ke kan hanyar Mangu zuwa Bokkos tare da ƙone gidaje da motoci da babura masu ƙafa uku. To nan ma wasu 'yan bindiga da ake zaton masu garkuwa da mutane ne sun sace wata manajar bankin Sterling mai suna Nneka Enuka Ogonochi a jihar Bayelsa. Jaridar Aminiya ta gano cewa lamarin ya faru ne a ranar Juma'a a kusa da titin Sani Abacha da ke Yenagoa, babban birnin jihar. Lamarin da ya zo wa mazauna yankin da yawa da bazata, kasancewar akwai shingen binciken ababen hawa masu yawa. Wasu majiyoyi daga jami'an tsaro sun ce an sha baiwa manajar bankin shawara da ta bar yankin saboda kusancinsa da inda aka kama wasu kasurguman masu garkuwa da mutane irin su John Ewa da John Leon da kuma Emmanuel Agase. Mazauna yankin da dama dai sun shaida wa jaridar ta Aminiya cewa ana zargin cewa ragowar yaran John Leon ɗin ne waɗanda suka gudu sa'ilin da aka kama mai gidansu suka sace matar. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Romokere Ibani, wanda ya tabbatar da afkuwar lamarin, ya ce maharan a cikin kakin soji suka sace ta sa'ilin da take tuƙi akan hanyarta ta zuwa ofis. Daga Bayelsa sai makwabciyar jihar Cross River, inda gwamnatin jihar ta Cross River ta bayar da umarnin haramta duk wasu ayyukan acaɓa a ƙwaryar babban birnin Calabar.
Babban sakataren yaɗa labarai na gwamna Emmanuel Ogbeche shine ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa a ranar Laraba, inda ya bayyana cewa haramcin ya biyo bayan tattaunawa da shugabannin hukumomin tsaro a jihar. A cewar sanarwar, an takaita ayyukan acaɓa ne a unguwannin gefe-gefen babban birnin jihar. Gwamnatin jihar ta yi gargaɗin cewa duk wanda aka kama yana karya dokar za a ƙwace babur ɗin tare da hukunta wanda ya aikata laifin. Gwamnatin jihar ta kuma yi gargaɗi akan ɓarnatar da dukiyoyin al'umma kamar su fitilun kan hanya da masu bayar da hannu. Nan kuma shirin namu zai dakata, alabashi bayan mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran. Ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa farashin ragon layya ya ninka sakamakon janye tallafin man fetur da faɗuwar darajar naira a Najeriya. Ku biyo mu domin jin wannan da ma wasu a sashen labaran al'amuran kasuwanci da tattalin arziki.
Every day comes with a different story. Nominal life, maximal life. Everyone has a place to be heard. If it's a major discourse, then it's special. Special Report on Channels Television, bringing the news out of the news. Monday, 4:30 p.m.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta. Nan take za ta buɗe muku wani jadawali, daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora inda farashin dabbobin layya ya ninka na bara a faɗin tarayyar Najeriya sakamakon tashin farashin man fetur da kuma karyewar darajar naira. Tashin farashin litar mai daga naira 195 zuwa naira 540 ko ma fiye ya janyo ƙaruwar kuɗin sufuri. Masu shigo da dabbobi daga ƙasashe makwabta na fama da karyewar darajar naira wacce ta faɗo zuwa naira 770 a kan dala ɗaya a kasuwar canji. Jaridar Aminiya ta rawaito farashin dabbobi a kasuwar Jabi ta birnin Abuja na kamawa ne daga naira 180,000 har zuwa naira 700,000. A Karar Kubwa kuwa farashin rago ya kama daga naira 60,000 zuwa 320,000. Daga jihar Legas kuma an gano cewa ragunan da a bara ake sayar da su ko ake sayar da kamar su a kan naira 50,000 sun koma naira 120,000. A kasuwar Kara, wato Kara da ke titin Legas zuwa Ibadan, ana sayar da matsakaicin rago naira 100,000. Wato farashin dama-dama a birnin Ilorin jihar Kwara inda ake samun ragon layya daga naira 55,000 zuwa naira 400,000. Sai dai ragunan sun fi sauƙi a Kano inda a kasuwar 'yan awaki ake samu daga naira 30,000 zuwa naira 270,000. To a nan kuma Kenya da Tarayyar Turai sun cimma yarjejeniyar kasuwanci wacce za ta ba ta damar fitar da kayayyakin amfanin gonarta ba tare da biyan haraji ba. Yarjejeniyar da ke zuwa a daidai lokacin da Turai ke neman ƙarfafa dangantaka, wato dangantakar tattalin arziki da nahiyar Afirka da zimmar yi wa China zarra. Shugaban ƙasar Kenya William Ruto Shi ne ya jagoranci wani biki na musamman a birnin Nairobi domin yin marhabin da wannan yarjejeniya ta tattalin arziki da ƙasarsa ta ƙulla da Tarayyar Turai. Watanni 7 aka yi kafin cimma wannan yarjejeniya, lamarin da ya maishe ta yarjejeniya mafi sauri da Tarayyar Turai ta taɓa cimma, kamar yadda jami'ai daga dukkanin ɓangarorin suka bayyana. A ƙarƙashin yarjejeniyar, za a kuma sassauta haraji a kan kayayyakin Turai da ke shigowa Kenya na tsawon shekaru 25, kamar yadda jami'an suka bayyana a yayin sanya hannu a yarjejeniyar a birnin Nairobi, Kenya. Kenya, ƙasa ta bakwai a ƙarfin tattalin arziki a nahiyar Afirka, ita ce wacce ta fi samar da ganyen shayi, kofi da furanni da ganyayyaki, kuma Turai ce ke sayen kaso 21 cikin 100 na dukkanin kayayyakin da take fitarwa. Shekarar 2016 Kenya ta taɓa sanya hannu a yarjejeniya makamanciyar wannan da ƙawayenta na gabashin Afirka, sai dai bata kankama ba saboda ba dukkanin ƙasashen ne suka sanya hannu a kanta ba. To daga fannin labaran ƙetare kuma, akalla mutane 36 ne suka mutu a wasu tashe-tashen hankula a jihar Puntland da kuma yankin Lower Shabelle Biyo da ke ƙasar Somaliya. Likitoci sun ce akalla mutane 26, wato akalla mutane 26 ne suka mutu a wani ƙazamin fada da aka gwabza a ranar Talata a yankin Garowe na babban birnin jihar Puntland, a yayin da wasu 10 kuma suka mutu bayan wasu bamabamai da aka sarrafa daga nesa suka tashi a wani ƙauye kudu maso yammacin Mogadishu, babban birnin Somaliya. Shaidun dai sun ce mutane da dama ne suka mutu a fashewar bam ta farko, sa'an nan bam na biyu ya tashi a lokacin da fararen hula da soji suka je wajen domin aikin ceto. To a nan kuma ana sa ran Hunter Biden, ɗan gidan shugaban Amurka Joe Biden, zai amsa laifi akan aikata ba daidai ba game da biyan haraji, kuma zai amsa cewa ya mallaki wata bindiga ba bisa ka'ida ba sa'ilin da yake shaye-shayen ƙwaya. Matakin na zuwa ne bayan wani bincike na tsawon shekaru 5. Babban lauyan Amurka a Delaware shine ya gabatar da takardun bahasin da ke nuna wannan yarjejeniya da aka cimma. Ana sa ran Hunter zai amince cewa an yi masa magani saboda matsalar shan ƙwayar da ya yi fama da ita, kuma hukumomi sun sanya idanu a kansa. Mai yiwuwa ne sharuɗan yarjejeniyar za su ba shi damar kuɓuta daga ɗauri a gidan yari. A kan takardar zai iya fuskantar hukuncin ɗauri mafi tsanani na tsawon shekara guda a gidan yari a kan kowacce daga cikin tuhume-tuhume da harajin da aka yi masa, da kuma ɗaurin shekaru 10 a gidan yari akan tuhumar mallakar bindiga ba bisa ƙa'ida ba, in ji wata sanarwa daga ma'aikatar shari'a. Daga fagen wasanni kuma, ɗan wasan Faransa mai taka leda a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, N'Golo Kante, ya amince ya koma ƙungiyar Al Ittihad ta ƙasar Saudiya da taka leda. Dama dai a wannan wata na Yuni kwantiragin Kante ke karewa a Chelsea. A baya-bayan nan dan wasan na tsakiya ya yi ta fama da rauni, inda ya buga wa Chelsea wasanni sau 9 kacal a kakar wasa ta bana ta shekarar 2022 zuwa ta 2023. Kante ya bi sahun 'yan wasa 'yan uwansa irin su Karim Benzema, wanda shi ma ya koma Al Ittihad ɗin daga Real Madrid. A lokacin zamansa a Chelsea, Kante na cikin 'yan wasan da suka taimaka wa ƙungiyar wajen lashe kofin zakarun nahiyar Turai na Champions League da Premier Ingila da Europa da kuma kofin FA. Gabanin komawarsa Chelsea, ya taimaka wa Leicester City ta samu lashe kofin Premier a kakar wasanni ta 2015 zuwa 2016. A yanzu dai ya sanya hannu akan yarjejeniyar shekaru 3 da ƙungiyar ta Al Ittihad a kan kuɗi fam miliyan 86. Ɗan wasan gaba na Manchester City Erling Haaland ya zira ƙwallaye biyu a yayin da Norway ta samu nasara a gida akan Cyprus da ci 3-1 a wasan neman cancantar shiga gasar Euro ta bana, wato ko kuma Euro ta shekarar 2024.
Ola Solbakken shi ne ya buɗe wa Norway ɗin cin ƙwallo daga shiga fili, kafin Haaland ɗin ya ƙara ta biyu da ta uku duk bayan dawowa daga hutun rabin lokaci. Ya ci ƙwallo ta biyu ne a bugun daga kai sai mai tsaron gida, mintuna 4 tsakani da na farko, kafin Grigoris Katsanis ya rama ɗaya ana dab da tashi wasa. Norway dai bata samu gurbin shiga babbar gasar ba tunda a gasar Euro 2000, kuma ba ta yi wani abin a zo a gani ba a wannan wasanni na neman gurbi a yunkurin kaiwa ga gasar Euro 2020 mai zuwa a ƙasar Jamus. Sun yi rashin nasara da ci 3-0 a Spaniya, sun kuma tashi kunnen doki ci 1-1 da Georgia. Sun kuma doke Scotland a ranar Asabar, amma an zira musu ƙwallaye biyu suka sha kashi da ci 2-1. Haaland ya yi wa City ƙwallaye, wato ya ci wa City ƙwallaye 52 a dukkanin gasa ta kakar da aka karkare ta 2022 zuwa 2023, inda suka lashe kofin zakarun nahiyar Turai da na Premier da kuma kofin FA. Da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.